Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu na Hausa Topics, inda muka kawo muku wani bidiyo mai matukar muhimmanci na yadda zaka je ka synchronizing lambobinka na kan Gmail da ka rasa su dawo. So misali, kamar yadda na gaya muku a wani bidiyo da ya wuce na wancan satin cewa idan har baka da Gmail, to lalle kana cikin risk kana amfani da Android, saboda a kowane lokaci zaka iya rasa wasu abubuwan, sannan kuma babu yadda zaka dawo da su. Amma ta hanyar amfani da Gmail mutum yakan dawo da yawa daga cikin abubuwan da ya rasa. So idan har ba ku samu wannan bidiyon ba, zan ajiye muku link daga description, sai ku je ku danna, zai kai ku inda zaka je ka ga bidiyon mu da yake bayani akan Gmail da amfaninsa da kuma yadda zaka je ka saita Gmail tun daga farko har ƙarshe ka mallake shi tare da namban wayanka. So amma kafin na shiga cikin wannan bidiyon, zan yi amfani da wannan dama domin na miƙa godiya na ga mutanen da suke zuwa wannan channel din suke mana like na bidiyo, domin wannan shine saƙon da Google Analytics suka turo mana cewa mutane sukan jin daɗin bidiyo kan mu. Dalilin da yasa kuma suka ga mana haka shine saboda like da suke mana a cikin bidiyon mu kafin su fita bayan sun kalla. So kai ma dan uwa, idan har wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din, muna roƙonka, muna roƙonka, please and please, ka mana subscribe na wannan channel din. Sannan idan har kana jin daɗin bidiyo kan mu, ka mana like kamin ka fita. In kuma kana so duk lokacin da muka ɗora bidiyo sabo baka so ka rasa shi, so ka danna alaman ƙararrawa, wato ka buɗe notification ɗinka, ta yadda muna ɗora bidiyo za su sanar da kai a notification ɗin wayanka ko da baka kan YouTube. Sannan kuma da kwai group ɗinmu na Telegram da zan ajiye muku link ɗinsa duk a wajen description. In kun shiga za ku gani, zan bambanta muku shi da link na Gmail. Zan ajiye muku shi a description ta yadda za ku shiga ku dinga samun a sababbin bidiyon mu, wato signal. Sannan kuma ta nan ne za ku iya shiga ku yi mana tambayan ku yanda za mu ba ku amsa. So in kuna da wani tambaya ma, za ku iya ajiye mana a comment tare da number wayan ku, sai mu ɗauka, sai mu kira ku, sai mu ba ku amsa abin da ya shafi wayan ku. So ba tare da bata lokaci ba dai, mu je a cikin wannan bidiyon sai mu nuna muku yanda zaka je ka dawo da nambobin ka da ka rasa na Gmail. So abin da zaka yi na farko shine, idan har dama zaka yi saving number, yanzu mu ɗauka wannan ita ce number da zan yi saving. So idan har ka zo zaka yi saving, zai nuna maka gashi nan inda zaka yi saving. So ni wannan a Gmail na biyun nan shi nake amfani da shi wajen saving number akan Gmail ɗina. So kana danna shi kawai, idan ka shiga zai nuna ma inda zaka sa number waya. So kawai a nan inda zaka sa suna kenan, tunda wannan shine number waya. So kana sa suna kawai, ko me ma ka sa kawai, zai he kai danna can wajen saving, zai yi saving kawai, shikenan, baka da problem, kai saving akan Gmail. So amma idan ka zo nan wajen saving, idan har ka zo nan wajen saving, in ka shiga new contact ɗin nan daga ƙasa, idan ka dan in ka sa a SIM 1 ko SIM 2 ko kuma ka sa akan nan akan waya, so ba zai maka saving akan Gmail ba. Kuma ko da ka je ka yi abin da zamu nuna muku yau, ba zai dawo maka da number wayanka ba, saboda asalin tun farko ba akan Gmail ka sa wannan number wayan naka ba. So amma tun farko idan dama akan Gmail ka riga da ka sa number wayanka, so baka da problem. Kawai ka biyo mu a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, insha Allah za mu nuna maka yanda zaka je ka dawo da nambobinka da ka rasa na kan Gmail ɗinka. So idan har ka yi saving kenan a nan wajen inda muka nuna muku yanda zaka yi saving akan Gmail, kar ka manta Gmail ɗin da kai saving, idan ka je wajen synchronizing, shi zaka taɓa kai synchronizing ɗin contact ɗinka duk su dawo. So first abin da zaka fara yi shine, idan har dama ka yi saving nambobinka ne akan Gmail kuma ka riga da ka ɗora Gmail ɗinka, sannan in sabon waya ka siya, dole sai ka ɗora Gmail ɗin akai, kamar yadda mun gaya muku a wancan bidiyon da za ku je ku shiga a wajen description, yanda za ka je ka saita Gmail ka ɗora shi akan wayanka har ma ka yi saving da namban wayanka. So in ka zo sai ka shiga nan setting. In ka shiga setting nan wajen, sai ka je kan wayanka inda aka rubuta account. Account ba wai account na contact ko kuma na wani account ne da ya shafi banki ko wani abu, a account na kan wayarka, wato ma'ana duk abubuwan da wayanka take adanawa. So in ka shiga nan, gashi nan account an rubuta, sai ka shiga. Kar ka shiga Google din can, ba shi zaka shiga ba, sai ka shiga account. In ka shiga account, daga nan za ku gashi nan Facebook, ga Google, ga ShareLike, ga SIM card nan, ga Telegram, ga TikTok, ga UC Browser, ga WhatsApp dina, duk a nan wajen. To abin da zaka shiga nan wajen shine sai ka shiga Google din. Idan ka shiga Google a nan wajen, kamar yadda a baya can wajen da muka je saving din contact ya nuno mana wa'annan Gmail din duga suna a rubuce. So sai ka duba ga wani Gmail ne wanda kai saving din contact ɗinka a kansa. Wannan Gmail din na can ƙasa shine wanda a can ya nuna mana na biyu. Yanzu misali, kamar idan muka ƙara koma, ku yi haƙuri domin nemi ku shi gwari-gwari, in muka ƙara koma za ku ga gashi nan, wannan shine na yi saving din number a kai. Misali na taɓa haka, na shiga na saving din number a kai. So haka zalika idan na zo nan wajen, zan nemi wani Gmail din da nake amfani da shi nake saving contact ɗina a kai, sai na shiga. Idan na shiga yanzu misali, kamar dama wannan shine, idan na shiga haka, so daga nan za ku ga gashi nan Gmail ɗina da kuma abubuwan da yake saving. Gmail ɗina yana min saving ɗin date na calendar, yana min saving ɗin contact. Sannan Google Drive ɗina akan Gmail yake, kamar yadda in wasu ba san amfanin Google Drive ba, insha Allah a nan gaba za mu kawo muku shi, yadda zaka saita Google Drive, yadda zaka yi saving abubuwa kamar bidiyo ko hoto, duk da duk tafiyan su ɗaya da Gmail ne, tun da gashi nan kun gan shi ma a cikin Gmail. Shi Gmail duk ya ɗauki su Google Drive da kuma da mene da mene. To sai saka na ce muku a wancan bidiyon na wanda na ajiye muku link ɗinsa a description, nake ce muku yana da matuƙar amfani ka mallaki Gmail, ba sai lokaci ya ƙure maka ba. So in kun je dai za ku gani wancan bidiyon. So wannan shine Google Drive inda idan ka buɗe shi, duk wani bidiyo ko hoto da duk in ka saving, shine zai dinga maka saving. Shi kuma Google dama abubuwa da yawa ke saving. Yanzu nan Google Contact shine inda zaka dinga saving lambobin wayoyi. Google Drive inda yake maka saving din hoto da kuma duk wani abubuwa da ya danganci bidiyo, media da haka. Shi kuma nan wajen kan Gmail shine inda yake maka saving din abubuwan da ya shafi sakonninka na Gmail. Nan kuma people details, wato bayani kenan na mutanen da kake saving ɗinsu a contact ɗinka. So nan wajen a wannan abubuwa guda biyun, za ku ga shi na ya nuna alamun irin kamar refresh ko synchronizing. To wannan shi muke kira da synchronizing a sabga ta Gmail kenan. So idan ina buƙatar zan yi synchronizing ɗin contacts ɗina, dole da buƙatan har sai na buɗe datan wayana. So yanzu misali bari in buɗe datan wayana. Idan na buɗe haka, idan na dawo, so ba tare da ma kawai kayi irin wai wannan ba, za su dinga ma synchronizing da kansu. Yanzu misali bari na zoom in ku ga, za ku ga su da kansu kawai suna mun synchronizing. Yanzu za ku ga nan Google Drive ya nuna ma synchronize is up. Yanzu bari mu je nan. Idan na buɗe shi haka, na buɗe wannan, za ku ga gashi ne na mun synchronizing. Za ku ga gashi nan sun fara synchronizing. Sannan shi ma wannan, sai in ka same shi a buɗe, sai ka kule shi, sannan sai ka ƙara buɗe shi. In ka buɗe shi, za ka ga yana synchronizing. So daga gefen nan contact ma za ku ga gashi ne yana synchronizing. So za ka jira ya dan gama. Misali ni da yake ina dan synchronizing din abubuwa na kuma na riga da na yi wannan, kawai misali na shigo nake muku a na yi ne dan saboda mutanen da suke samun irin wannan matsalan su ma su karu, a domin du mu karar da juna wannan ilimin, sai saka kawai na zo nake synchronizing. Amma ni already dama na riga da na. Amma kai in naka ne, contact din zai dan ɗauki lokaci kafin ya gama synchronizing, saboda contact ɗinka duna kan Gmail ɗinka su dawo. Sannan ma misali idan kana so ka samu account din wani ne akan wayan, kamar yadda ka shigo zaka synchronizing contact, kuma ka samu ba Gmail ɗinka ba ne akan wayan, Gmail ɗin wani ne. So daga nan ƙasa ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai ka shiga. Za ka ga gashi nan daga ƙasa ga synchronize now, ga kuma remove account. Sai ka shiga remove account. So in ka shiga remove account, kawai sai ka yi removing ɗin account ɗin. In ka yi removing ɗinsa, so dama already daga link ɗin da na ajiye muku a description ya nuna muku yadda zaka je ka ɗora Gmail ɗinka akan wayanka da kuma yadda zaka ƙirƙiri Gmail. So sai ka je ka sai ka kalli wannan bidiyon. So baka buƙatar wani ɓata lokaci. So idan ka ɗora Gmail ɗinka, sai ka ƙara biyo mu, sai ka zo wannan bidiyon, sai ka duba yadda zaka dawo da contact ɗinka. So wannan dangane da dawo da contact kenan. So baka buƙatan wai sai ka je a ka saving nambobin ka duk da kai saving akan Gmail ko wani abu. Amma kar ka manta ka tabbatar in kana so kai synchronizing nambobin akan Gmail kai saving kamar yadda na bayani a farko. So nan wajen synchronize now daga ƙasa kenan, kawai kana taba shi, in kai du za ga sun dawo, gashi na suna refresh. Du za ga gashi na suna refresh. To kamar yadda na gaya muku dama, ni na riga da nayi nawa, sai saka ba za ku ga ya ɗauki lokaci ba. So za ka jira sai sun yi synchronizing gaba ɗaya. In ya gama synchronizing contact ɗinka, ko shakka kar kai, ko da ba su dawo ba, ɗaya bayan ɗaya za ka ga suna dawowa, ko da ba su dawo one time ba. Balle ma in dai kana da network mai kyau kuma ka tabbatar akan Gmail kai saving, idan har ka jira ya ɗan ɗauki lokaci a nan wajen, duk ba abin da ba zai dawo ba na kan contact ɗinka. Balle idan kai synchronize ta kasan nan ka tun da kan Google Drive ɗin, contact, hotunan ka, saƙon Gmail da komai da komai, komai insha Allah zai dawo, baka da problem. So wannan kenan dangane da Gmail. Sannan kuma zan ƙara ƙarfafa mana gwiwa, sannan da mika saƙon godiya. Idan har wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, ka danna mana subscribe, sannan ka buɗe alamar ƙararrawa domin sabon bidiyon da muka saka ko a yaushe ne ka sami notification ɗinka. Sannan kuma ka mana wannan like na bidiyon, ba dan kuma ba, domin ta nan ne kawai kuke ƙarfafa mana gwiwar kawo muku sabon bidiyo, sabon update da abubuwan da zai dinga taimaka mana na yau da gobe da fuskanci waya online ko kuma techniques na cikin wayar mu. Mun gode, mun gode, mun gode. Mu haɗa bidiyon mu na gaba. Thank you.